Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Fulanin Daji. Amma kafin in ci gaba, ina mai sake tunasar da wanda bai danna mana subscribe ba, da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana like, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Fulanin Daji kashi na 29.
Ta gama aikin ta tsaf. Da sauri ta tsere ba tare da ta sanar da ta gama ba. Tana zuwa ta sami Gwaggo zaune, ta yi tagumi. Joda ta ce, "He Gwaggo, lafiya?" Gwaggo ta ce, "Ina lafiya Joda, na rasa me ke damun ki, duk kin bi kin canza." Joda ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Gwaggo, lafiya na kalau, ki saka ni a addu'a." Gwaggo kam sai ta fashe da kuka. Joda ma haka, mai lallashin wani a cikin su ba mai lallashin wani a cikin su. Mahmud ne ya katse masu kukan. Da sauri Gwaggo ta juya ta share hawayenta. Mahmud ya gaida Gwaggo, sannan ya dubi Joda ya ce, "Ya dai kan yar kanwata?" Joda ta kirkiro murmushi ta ce, "Kalau yayana." Mahmud ya ce, "Gurin ki na zo, Gwaggo." Gwaggo ta ce, "Ni kuma in ce dai ko lafiya?" Mahmud ya ce, "Kalau Gwaggo, sai alkhairi." Gwaggo ta gyara zamanta, Joda kuwa ta miƙe zaune domin tashi. Mahmud ya ce, "A'a, yi zaman ki Joda." Ta koma kusa ga gwaggon ta zauna. Mahmud ya ce, "Gwaggo, gidanmu ne an matsa mini akan na fi da mata aure, musamman ma da aka ga Ahmad ya yi aure. Ni kuma a rayuwata babu wadda nake so kamar Joda. Tun kuna 'yan daji." Gwaggo ta ce, "Ayya Ahmad, ayya Mahmud, da can kana son ta ka ja bakinka kai shiru har aka maka rigaye." Mahmud ya ce, "Ban gane rigaye ba, Gwaggo." Gwaggo ta zayyane masa zare da abawa. Dogon nishi ya ja tare da hawaye, har cikin zuciyar shi ya ji kishin Ahmad. Mahmud ya ce, "Da can Ahmad ya san da auren kuma ya ƙara mata?" Gwaggo ta ce, "Au, dama ita kaɗai aka ce aura ne?" Mahmud ya ce, "Gaskiya Gwaggo, Joda matar mutum ɗaya ce, sannan ba ta cancanci rashin kulawa ba. Na so a ce ni na aure ta domin in zame mata gata." Gwaggo ta ce, "Haƙuri za ka yi Mahmud, Allah ya haɗa ka da wadda ta fita, amin." Tun da suka fara Joda take kuka, "Me yasa nake samun masu sona tsakani da Allah amma ana ce man akan wanda baya sona?" Sai kuma ta ƙara fashewa da kuka. Mahmud ya shiga lallashinta, da ƙyar ta haƙura. Yana fita sai ga Kaltum ta zo, ko kallon Joda ba ta yi ba. Ta je inda gwaggon ta kai mata ƙorafin Joda. Gwaggo ta ce, "Ni kaina na rasa gane kanta, da zaran na matsa mata kuka take yi take saka mini." Kaltum ta ce, "Ko dai aljanu ne suka shafe ta?" Gwaggo ce, "To wa ya sani, ni ban ga alamar aljanu ba, kawai abin da na fahimta akwai wani abu da yake damunta. Ba ta son faɗa, ke da kike ƙawarta, ke za ki san ko menene." Kaltum ta ce, "Nayi nayi Gwaggo ta ki sanar da ni komai, abin na bani tsoro yanda Joda ta zama kamar wata kaka, abin sai an haɗa da fa addu'a." Mansura ta zo gurin Hajiya, ta zo yi masu bankwana tare da gaishe su. A nan ta sami Joda na goge-goge. Mansura ta ce, "Ke biyo ni toilet ki wanke mini kafa na." Ba musu Joda ta bi ta toilet. Mansura ta miƙa kafa, Joda ta wanke mata, tana yi ana mata rankwashi wai za ta balla mata kafa. Tana gama ta koma iwa Hajiya guga, aikin da take a gidan har ya zarce tunanin mutum. Ƙarfe 3 Ahmad ya shigo gidan, direct ɗakin shi ya je ya kwanta, bai tashi ba sai kusan ƙarfe 4:30 da jin motsinsa. Mansura ta ce wa Joda ta je ta kai masa abinci. Cike da fargaba ta je ɗakin, bata gan shi ba. Ba don haka ta yi gurin tebul ɗin ɗakin ta ajiye. Bata ankara ba ta ji ta yi tuntuɓe da mutum. Ai kuwa abincin ya ɓare a kansa. Tuwo da miyar kuka ne, ta ji daddawa da ta ji daddawa. "A'a, na ji," Ahmad ya faɗa da sauri. Joda ta ja da baya. Fitila ya kunna ɗan ganin wane ne. Ahmad ya yi toilet da gudu. Ya dinga sharara amai kamar zai amaye hanjin cikinsa. Joda ta ƙara tsorata ta shiga kwashe abincin. Ahmad ko wanka yayi kamar zai yi wankan zallar turare a jikinsa. Yana fitowa ya tadda Joda na goge gurin. "Ke, uban waye izo ki da wannan abincin a ɗakina?" Jikinta na rawa ta ce, "Anti Mansura da ta Amina su suka ce na kawo maka." Ahmad ce ya ce, "Ke kuma dan babanki sai kika zo, kin ga ne miki kama da mai cin tuwo da wannan shegiyar miyar?" Joda ta ce, "Ka yi haƙuri, abinda ya tsana kenan." Cikinta yayi cikinta yayi jikinta ya cafko ta rigarta, amma tsabar tsamin jikinta ya saka shi sakinta. Joda ta ɓara baki zuwa kuka karab.
A idanun Ahmad yellow teeth ɗinta suka masa arba da wani warin daban daban. Ai kuwa Ahmad a nan ya dinga kwara amai har da su shashsheka. Joda ta fito ɗakin a guje ta yi inda Gwaggo. Ahmad kuwa yana gamawa ya sake wanka. A rayuwarsa bai taɓa tsanar abu kamar yadda ya tsani Joda ba, musamman a yau. Falo ya fito fuskarsa ba annuri. "Amina, Mansura," haka ya kwala masu kira, a tare suka zo. Sai da ya gama yi masu kallon wulakanci sannan ya ce, "Wato don kun raina ni ko za ku aiko mini, za ku kawo mini tuwo da miyar kuka?" Amina ta ce, "Tuwo kuma? Waye tuwo a gidan nan?" Ahmad ya ce, "Ubanki ne." Ya shiga tsula mata belt. Mansura ta ce, "Haba Ahmad, mai taimaka?" Aikuwa ya haɗa su duka biyan, ya dinga duka yana bol da su, yana ta haɗa kansu yana bugawa, tuni kowannen su ta fidda jini. Hajiya ta fito da sauri ta riƙe masa hannu, ita ma ya wurga ta gefe sai da ya sumar da Amina. Mansura kuwa da alama ya mata targaɗe a hannu.
Joda ta fito da bokiti za ta yi shanya, sai ga Mahmud ya shigo gidan. Ko kallon sa ba ta ba, ta ci gaba da aikinta. Mahmud ya matso kusa da ita ya ce mata, "Ƙanwata, kar ki damu, zan samu Ahmad mu yi magana. In har baya son ki, to kuwa ya sauwaƙe maki." Joda ta ɗago idanunta da suka cika da ƙwalla ta ce, "Ya Mahmud, kana ganin zai iya? Baya son farin ciki na. Ya rantse sai ya dawamar da baƙin ciki a rayuwata, sai dai Allah baya bacci bare gyangyaɗi. Allah zai saka min." Mahmud ya ce, "No Joda, kar ki ma yayanki, mijinki kuma Allah ya isa." Joda ta kalle sa ta girgiza kai, sannan ta wuce ta barsa. Mahmud ya jigum, ko shine dalilin da yasa duk ta bi ta lalace, bata da wani sukuni. Direct gidan Ahmad ya je ya kira su a waya. Ahmad ya ce, "To ka shigo mana, ko kuma sai na maka iso? Sai ka ce wani baƙo." Mahmud ya shiga har ɗakin nasa. Bayan sun gaisa ya ce, "Ahmad, yanzu ashe har akwai abin da kake ɓoye mini?" Ahmad ya ce, "Dakata, ina da aure, baka sani ba shine zancen ko?" Ahmad ya ce, "Yes, amma hakan da kai ka kyau, ka yi daidai?" Ahmad ya ce, "To menene amfanin gaya maka bayan kana son yarinyar?" Mahmud ya ce, "Ai kuwa da ka gaya min da ban bari santa ya zurfi a zuciyata ba." Ahmad ya ce, "Oh, ashe haka ne." Mahmud ya ce, "Ahmad, alhaƙiƙa ba kai ne mijin da ya dace da Joda ba, san ba ku dace da juna ba. Joda na buƙatar mai lallashinta, mai kwantar mata da hankali, ba mai wulaƙanta ta ba kamar kai." Ahmad ya ce, "Dama wannan ne ya kawo ka?" Mahmud ya ce, "Ƙwarai da gaske, na zo karɓa mata 'yancin ta ne. Ai za ka mai da ita gidanka ko kuma ka ba ta takardarta in har ka san ba za ka iya zama da ita ba. Ahmad wa zai kawo wannan ƙazamar kucakar a cikin gidansa? Yarinyar da ko?" Sai kuma ya shiru. Mahmud ya ce, "Ka dai ji tsoron Allah." Ahmad ya ce, "Dama wannan ya kawo ka gidana?" Mahmud ya ce, "Eh, shi ne ya kawo ni." Ahmad ya ce, "To please get out," tare da nuna masa ƙofa, before kowa ya ji mu a gidan nan. Mahmud ya ce, "Idan ba a fita din ba sai me?" Ahmad ya ce, "Wallahi ka san abin da zai iya, abin da zan iya da kuma wanda ba zan iya ba, so mind yourself." Haka suka yi challenging. Daga ƙarshe Mahmud ya baro masa gidansa. Yana fita kuma Ahmad ya ɗauko Everon drink ya sha, sannan ya ji relief. Mahmud ya fito ƙofar gidan, a nan suka yi karo da Amina za ta gidan. Kallon kallo suka yi ma junansu. Daga ƙarshe Amina ta juya da sauri ta shige gidan.
Mahmud ya ce, "Fine girl, ina ga a nan zan maido shekata." Tun daga ranar yake jin feeling akan Amina, ita ma haka, da yake Mahmud akwai kyau kaɗan Ahmad ya fisa. Gidansa yake zuwa kullum gurin garden, a nan yake haɗuwa da Amina, amma sai dai su yi wa juna kallon kallo, amma ko gaisuwa ba sa yi. Yau kan Mahmud ya ci alwashin yi mata magana. Bayan ya zauna ya fara karatun jarida, sai ga Amina ta zo wucewa. Mahmud ya ce, "Jimana." Amina ta jiyo ta nemi masa wani irin kallo. Mahmud ya ce, "Me zai hana mu fitar da sakonnin da suke zuciyoyinmu?" Amina ta ce, "Kana da sako ne? Dan ni dai bani da shi." Mahmud ya murmushi ya ce, "I have message, I love you, that all. Na kwana biyu." Amina ta kyalkyale da dariya, "Lallai ka yi ƙoƙari." Daga ranar soyayya ta barke tsakankanin Amina da Mahmud. Kuɗi yake kashe mata kamar me, shi ya sanya ta makale suka samu nonon tatsa. Joda na kula da su, kishi fal a ranta, duk da ta san tana da aure kuma ba wani dating suke ba, amma tana jin kishin sa a ranta. Jama'a ku ji Joda. Yau dai su Ahmad an bar Najeriya, yau ne kuma su Joda za su fara exam.
Karatu take yi babu kama hannun yaro. Sam ba ta kula da yadda jama'a ke hantararta. Karatunta take ba ruwanta har Allah ya sa suka gama WAEC. A gida kuwa tana nan a matsayinta na bora. Sai abin da ma ya ƙaru, wanda ya san Joda a baya baya gane ta a yanzu, sai dai la'akari da murya kawai. Rayuwa suke ba laifi a Egypt. Mansura bata sake neman Ahmad ba, shi ma haka kuma. Babu abin da yake nuna mata, sai dai ta fahimci mayan dan cibulanke ne. Idan ta yi kwalliya suka su kaɗai yake kallo. Hakan yasa ta ƙara yin shiga kala. Sometime ma bai san radda yake taɓawa ba, sai ya yi nisa kuma sai ya tura ta gefe. Abin na damun Mansura, gashi bata san kowa ba bare ta biya wa kanta buƙata. Gashi tana tsoron sake tunkarar Ahmad kai ya sake gurzata kamar kayan wanki. Ahmad ya fita don ya so musu abinci. Har ya dawo Mansura na ɗakinta. Ya fi minti 5 bai ga ta zo tarbansa ba. Hakan ya sa ya shiga ɗakin. Kana a kan gado ya same ta a dukunkune, sai wani nishi take yi. Ahmad ya ce, "Lafiya dai ko?" Mansura ta ce, "Mara ta yake ciwo, Ahmad." Ahmad ya ce, "Oh sorry, month ɗinki ne kenan." Mansura ta ce, "No Ahmad, ba shi bane ba." Ahmad ya ce, "To menene, kin samu ciki ne koya?" Mansura ta ce, "Ni ma ban sani ba, please help me." Ahmad ya ce, "With what?" Mansura ta fashe da kuka, "La Ahmad, kana cuta ta, ka san me nake nufi mana, amma sai ka sa na faɗa sannan." Ahmad ya ce, "Me kike nufi?" Mansura ta ce, "Ban sani ba," a cikin tsawa. Ahmad ya zare idan, "Ni kike yi wa ihu haka?" Mansura ta ce, "Eh, an ka yi duk abin da za ka yi." Ahmad ya yi da hular shi ya bi ta kan gadon ya cakumi wuyanta. Ɗagota da zai yi, blanket ya zube a ƙasa, ba komai a jikinta. Ahmad ya buga tsaki, "Shegiya mai ya kawai, randa nake ban taɓa tunda nake ban taɓa ganin mace jarababbiya ba irin ki, ke kin ma wuce harija. Wallahi ni sam ba zan iya ɗaukar hakan ba, ko abinci yana ƙosar da mutum bare mace." Mansura ta ce, Na dai ji me join me kawai." Ahmed ya buga tsaki, "Kin dai san aure na mutuwa akan hakan Alkur'ani. Idan kika matsa min kotu ce za ta raba auren mu. San bana iya wannan jarabar." Mansura ta ce, "Okay, a yi timetable." Ahmed ya ce, "Baki da hankali wallahi. Timetable sai ka ce a school." Da haka dai ta samu ta shawo kansa, sai dai a yanzu din ma ta gurzu. A ranta ta ce, kowane irin ƙarfi ne da Ahmad? Oho, shi sam baya gajiya bare ya kasa tashi, sai ka ce wani injin. Tun ranar tsoron neman sa take ji, aikuwa ta fara zancen gida, tunda ba wani yawo suke ba bare ta samu ta tsere ta nemi wani a waje. Ahmad ko ya ce sai sun yi 2 months za su koma gida. Wannan sai sun yi 2 months za su koma a gida. Alhamdulillah, su Joda an kammala fefa lafiya, sai dai fatan nasara a ciki. Suna waya da Hafsa ɗinta sosai har ta labarta mata zancen Amina da Mahmud. Ba ƙaramin ruɗu Hafsa ta shiga ba, sai dai ta ɓoye wa Joda, ba ta son a gane tana son Mahmud. Daga ranar ta shiga damuwa, karatunta ma duk ya ja da baya. Ta ƙagu, hutunta ya ƙare. Joda kuwa na nan yadda take, sai abin da ya ƙaru. Mahmud ya yi iyakacin ƙoƙarinsa amma ya kasa gyara ta, dole ya saka mata ido. Gwaggo kanta ta daina kula ta, abubuwa duk sun bi sun mata yawa. Gashi ta daina samun wayar Doctor bare ta gaya masa halin da take ciki. Shi kaɗai ya rage mata. Masoyi Kaltum, Gwaggo, Mahmud duk sun guje ta. Ba ta da wani hutu sai na aiki. Idan ta kwana to kuwa dare ne yayi, dare ne yayi, asuba na yi, sallah kaɗai take yi. Wata rana ko karyawa ma ba ta yi, za a zo neman ta. Haka rayuwar ke ta tafiya ba daɗi a gurin Joda. Hajiya ko da Amina sun ma daina kula ta saboda ta riga da ta zama yadda suke so. Wata ɗaya da tafiyar su Mansura, Joda ta kamu da ciwon ƙazuwa, ga kuma kwarkwata a kanta. Su kansu su Hajiya kyamarta ma suke, dole suka ce sun ɗauke mata aikin kafin ta ji sauƙi, suna tsoron kwasar cutar. Gwaggo ta fita ita ta fitar da ita waje tana mata farfita, sai ga Hajiya Binta ta zo. Da sauri Gwaggo ta je ta tarbe ta tana mata sannu da zuwa, amma sama hankalinta na gun Joda. Ta ce, "Gwaggo, me ya same ta ne haka?" Gwaggo ta ce, "Oho, ga ta nan, ki tambaye ta." Hajiya ta ce, "Gaya min Joda, kin yi wanka da ruwan gulbi ne ko dai wani ƙwaro ya taɓa ki?"
Gwaggo ta ce, "Ko ɗaya, tsabar zama da datti ne da rashin wanka." Hajiya Binta ta ce, "Ban gane rashin wanka ba, Joda da na sani da tsafta." Gwaggo ta ce, "A sanin ki na da ba." Hajiya Binta ta ce, "Joda, ke kuwa me yasa zaki jawo kanki bala'i haka? Ke da kika fito daji baki yi wannan ba, sai yanzu da kika zo birni, birnin ma capital city." Joda ta fashe da kuka ce, "Wallahi ba laifina bane, su suka saka ni yin hakan." Hajiya Binta ta ce, "Su waye?" A nan Joda ta kwashe komai ta gaya musu duk wahalar da suke bata. Take idan Gwaggo ya cika da kwalla. "Shine baki taɓa gaya min ba?" Joda ta ce, "Sun ce za su ɓalla ni idan na gaya wa kowa, ko da tsuntsu bare mutum." Hajiya Binta ta ce, "To menene silar hakan?" Gwaggo ta bata labarin komai tun zuwan su har aurenta da Ahmad da kuma zumuncin su. Hajiya Binta ta yi murmushi, "Kice alkhairi ne ya kawo ku a nan. Aiko Joda kin yi miji, shi ya sanya suke miki hassada. Ina mata Ahmad za ta zauna da datti wanda baya son ganin abin ƙazanta ko kaɗan? Yanzu yadda za a yi, ki haɗo min kayan ta tsaf, banda waɗanda ta saka a cikin wannan aikin, sababbin. Kawai zan je da ita a gidana bayan mun je asibiti an gama kula da ita, tunda bai fito da yawa ba." Gwaggo ta ce, "Ayi ayi haka za ki ɗora wa kanki nauyi." Hajiya Binta ta ce, "Ba komai, yayarki mariganya Saratu ba mai jin kanmu, ko dan ita zan yi haka." Haka kuwa aka yi. Gwaggo ta yi yanda ta ce ɗin, sannan ta ce kar ta gaya ma kowa cewa ga inda Joda take, ki ce musu dangin mahaifinta suka ɗauke ta har ta ji sauƙi. Gwaggo ta ce, "Insha Allah ba wanda zai ji, Allah ya saka miki da aljanna mafificiya, amin." Mina Hospital aka kai ta, kwananta 6 sannan aka ba ta sallama, jikinta ya warware sosai. Suna dawowa Hajiya Binta ta saka aka haɗa mata sabulun wanka mai kyau, sannan aka tsefe mata kanta, aka wanke shi tas, aka yi kalaba guda huɗu. Haka Hajiya Binta ta saka ta a toilet ta gurje ta son ranta da soso. Sai ga Joda an fara haske. Haka aka dawo kan tis ɗinta tamkar dai wata 'yar ƙauye, komai sai da aka mai da shi sabo. Kullum da sabulu mai ƙamshi take wanka, ga turarurruka ta sha dirka da kwalakca. Sati 3 Joda ta zama Balarabiya. Ni kaina tsoro ta bani yanda ta dawo kamar ba ita ɗin ba, jikinta kamar auduga, gashinta aka shiga gyara shi, shi ma ba laifi ya dawo. Hajiya Binta bata barta sai da ta ga ta dawo ɗas da ita sannan ta dawo teaching ɗinta akan yadda za ta ja haƙƙinta akan mijinta da kuma su Mansura. Fita take da ita gurare da dama, tana ganin abubuwan yadda rayuwa ke tafiya. Ana haka Joda ta ce mota take son koyo. Hajiya ta yi matuƙar murna da jin hakan. To masu sauraro, duka ina tunanin bari mu dakata a nan, amma kafin mai ban kwana ina mai yi maku barka da sallah, kuma ina fatan Allah ya sa mu ga baɗin baɗaɗa. Ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kama ku wannan labarin nake kuma ƙara tunasar da wanda bai danna mana subscribe ba da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wasu labaranmu da zarar mun ɗora. Bisalam.